Jama'a masu kalmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kuwa daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Laraba. Muna 3 ga watan Safar, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da ranar 7 ga watan Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a wannan rana ta Laraba ne shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya jagoranci wata ganawa ta musamman da shugabannin kwamitin nan da suka tsara makon al'ada, wato makon nan da aka keɓe domin gudanar da wato wasanni iri daban-daban, musamman ma albarkacin cikon shekara ɗaya na shugaban kasa, shugaban majalisar keton kasa CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman. Makon al'adan da ya soma daga ranar 26 ga watan jiya na Yuli zuwa ranar 3 ga wannan wata na Agusta. Akan haka ne wannan kwamiti ya gana da shugaban kasa domin masa bahasi kan yadda suka taka rawa, musamman ma ganin cewa an gudanar da wannan aikin cikin tsanaki da kuma iyawa da kwarewa. Bayan ganawar, ɗaya daga cikin wannan kwamitin ya yi wa manema labarai ƙarin bayani.
Kamar yadda kuka gani, shugaban kasa ya karɓi duka artist wanda suka zo yau tun daga 26 juillet zuwa 3 août, duka wasannin da aka yi. Donc ya musu godiya. Ya ce kuma kama abin ya bashi mamaki gaskiya, tunda lokacin da aka fara aikin bai huce lokaci wata 2 ba. Don abin da ya gani, lalle ya ji daɗi a ce Nigerian ne ke wannan abin. Kun ga tun daga grand spectacle wanda aka yi a stade har zuwa duka abin da aka yi Palais des Congrès har gala, duka kama abubuwan da artist suka yi ya yaba. Wannan yana ba artist kwarin gwiwa, paske abu ne wanda in kana yi, in ana yaba, kana jin daɗi. To yaban da ya yau, ni dai gaskiya ban taɓa ganin yabo ba wanda aka mu ma'aikatan en ministère culture da artist, ban taɓa ganin yabo wanda kai ga wannan ba. Abu ne wanda mu zai ƙara mu kwarin gwiwa, mu da muke aiki tare da su, da su artist ma. Kun ga yadda aka hoto, yadda suke jin daɗi, yadda suke murna. Kalamun da yi kalamu ne gaskiya masu shiga cikin mutum.
Daga nashi waje, ministan da ke kula da kasuwanci Saidu Asuman a yau innan da sanyin sahiya, a lokacin da ake gudanar da ruwa kamar da bakin kwarya a nan babban birnin Yamai, ya gudanar da wa'insu ziyarce-ziyarce tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya. Minista ya je ne a wa'insu kamfanonuka guda biyu da wasu masu kishin ƙasa suka kafa, wannan kuma domin taimaka ma 'yan ƙasar Nijar na wato ɗaukar matasa a aiki don kawo ma gwamnati sauƙi a cikin al'amuran sa na yau da kullum. Ministan ya je da kuma ƙarfafa musu da sunansa da sunan shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman tare da gwamnatinsa. Abokanin rakiyar minista ya yi ƙarin bayani akan wuraren da ministan ya je.
Wagga tawaga da kuka gani ta banga ministre na commerce ya zo ne don ya visite kin usine guda biyu wanda ministère kin shi yake na yana accompagner. Donc usine kin ta fara wanda muka je wajenta ita ce wadda ke abin ga collecte kin duka mai wanda garage garage suke utiliser, su sake abin ga gyara shi, su sake tata shi, sannan su saida shi. Usine ce wadda vraiment suna da kuzari ƙwarai. Akwai mutane da yawa da za su ɗauka wajen har mutum 57. Don yanzu kuma muka zo ga usine kin wadda muke cikin ta yanzu, ita ce wadda za su yi gas. Gas kin da za su yi shine wanda likitoci suna yi abin ga su yi amfani da shi, waɗanda ke soudure soudure kamar manyan manyan abin ga garage garage suna iya su yi amfani da shi. Kuma yadda ya kwatanta, duka mutanen ga da kun gani wanda suke aiki na wurin, mutane ne da sun yi aiki cikin wa'ansu kamfani kamfani wanda da nasaru ke aiki da su, amma suke da kamfanin kankwa. Don shine sun ka haɗa ƙarfin su, sun ka zo sun ka buɗe wanga kamfanin don su samu su yi wanga gazikin su saida ma 'yan ƙasa, don saboda Nigerian su yi amfani da shi. Kuma ƙasashen mu wanga wanda ke nan kusa wanda ake cema na Confederation kin AES, duka wanga gazikin ana a kai shi can wurin kwa. Don shine shi mai girma minister na commerce ya ce vraiment ya zo ya ƙara ba su kuzari don saboda ya kwatanta musu ministar kin shi yana nan vraiment a shi buɗe take, ko don lokaci suna su zo wajen shi don ya samu ya ƙara kama musu don abokinsu su samu su ya bunƙasa.
Da fatan Allah zai yi da nuhi. Idan mun je a jihar Agadez, inda ita ma daga nata waje a ci gaba da rangadin da take yi a wannan jihar ta Agadez, ministar ke kula da makamashi Farfesa Hauwa Amadu na ci gaba da gudanar da wa'annan ziyarce-ziyarce a ma'aikatu, musamman ma waɗanda ke ƙarƙashin ofishin ministar ta. Abokan aikin mu na jihar Agadez, musamman ma Abubakar Muhammad Murfi da Muhammadu Dodo, na daga cikin waɗanda suka rikin minista yayin wannan ziyara. Ga rahoton da suka aiko mana daga jihar Agadez.
A nan fuskar jihar Agadez, a ci gaba da ziyarar aiki da take gudanarwa a faɗin jihar baki ɗaya, Minista Farfesa Hauwa Sani tare da rakiyar gwamnan jihar Brigadier Janar Ibra Bulama Isa ta ziyarci cibiyar wutar lantarki ta jiha, sabuwar cibiyar nan da ake ci gaba da gina wacce za ta shahe hawayen al'ummar jihar Agadez a ɓangaren samun wutar lantarki mai yawa mai suna Ibrid, wadda za ta samo da makamashi har megawata 25 da ke cikin dakata huta a wannan lokaci a bisa waɗansu dalilai. Minista ta da rakiyar gwamnan jiha sun ziyarci kamfanin Sonichar wanda aka kafa tun 1986 da zumar sarrafa wutar lantarki ta hanyar gawai, inda ta samu cikakken labari ga ma'aikatan wurin da ke buƙatar agajin gaugawa na farfado da wannan wuri, duba da irin halin da na'urorin suke ciki tun da aka kafa su har bisa ila yanzu, matsayin da aka ba su na shekaru 25, yanzu kuma suna cikin shekaru na 43. A dawowar ta birnin Agadez, ministan ta jagoranci zaman taron raskunan ziyarar tata a fuskar jihar Agadez. Ministan ta bayyana dalla-dalla abin da idanu da kuma kunnuwa suka ji mata a yayin wannan ziyara tata, ta ɗaukan mataki na gaggawa kamar yadda za ku ji a ta bakin shugaban ma'aikatar energy na ƙasa baki ɗaya.
Mun je mun ziyarci kamfanin Sonichar, mun ziyarci Nigelec da duk wasu ma'aikatu su wanda suke ƙarƙashin ofishin minista namu. Tunda da ana ba su wutar da ƙarhinta ya kai megawatt 12, amma yanzu abin da suke samu ba ya kai 5. Na ɗaya dai, abin da ya shahi Direction Regional ta Energy, insha Allahu za a kawo musu, a ƙara yawan ma'aikata kuma da kayan aiki, kuma za a ƙoƙari a ga yadda su ma aka samu musu gida mai yalwa inda za a sanya kowa. Game da Nigelec, duk wasu abubuwan su suka pan, wasu group nasu da suke pan, yanzu za a ƙoƙari a ga an gyara su sun koma suna aiki kamar yadda ya kamata. Kuma duk da haka nan, in ka tuna can mun ci akwai wani projet da gwamnati ta fara da haɗin gwiwar Nigelec tun 2020 aka fara shi. To aikin ya tsaya saboda kamfanin da yake da kwangilai an yi resiliyan kwangilai da shi da gwamnati an raba hannu. Yanzu gwamnati tana nan tana neman sabon ma'aikata wanda za su iya ɗauka wannan aikin, a ga cewa abokan hudda waɗanda za a ga cewa ko da kahin ma a ce sauran kingin kayan sun zo, tun da in da muka je kun ga akwai panneau solar, akwai group biyu, panneau solar ɗin da ke da kwanan da group ɗin da ke da kwanan suna sa mu samu megawatt 11. Abokan huɗu za su zauwa, waɗanda za su zuwa a same su nan gaba, za a ƙoƙarin cewa waɗannan kayayyakin da ke da kwai su sanya su su fara aiki kahin a ci gaba da sauran aikin.
Ministan ta yaba da irin tarban da aka yi mata a cikin jihar ta Agadez, ta da miƙa gaisuwar ban girma ga gwamnan jihar Brigadier Janar Ibra Bulama Isa da kuma Sultan na Ayir, tana mai fatan alheri ga sauran ɗaukacin al'ummar jihar Agadez baki ɗaya. Allah ya sake haɗawa, amin summa.
A gaida Abubakar Murfi da wannan rahoto. Rahotannin da labaran na zo muku ne daga nan Télé Sahel. Daga nasu waje, ƙungiyar tanta ɗalibai na wannan ƙasa ta ta Nijar wato ESN a yau inda ne suka jagoranci wani zama haɗin gwiwa da gidauniyar ceton ƙasa sai FSSP ƙarƙashin jagorancin shugabar wannan gidauniya Madam Bara Hajja Rakiya. Wannan kuma domin ƙaddamar da wani sabon shiri mai taken ilimi da nasiha da wato misali. Wannan shirin zai taimaka zuwa ga ɗalibai na wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma ƙungiyar tasu ta USN, wajen wayar da kan 'yan uwansu matasa 'yan makarantar boko akan son kishin ƙasa da kuma ba da tasu gudunmuwa wajen kula da makarantun nan su da kuma yaƙi da zaman wato shan shisha. Akan haka ne a yau ina da aka rattaba hannu wajen wannan sabon shiri, abokan aikin mu su halarci wannan zama kuma sun jo mana ƙarin bayani ta bakin shugabannin wannan wato kwamitin.
Kamar yadda kuka gani, yau mun kira wannan taron manema labarai ne saboda mu shaida ma al'umma duniya baki ɗaya da al'ummar Niger bisa kan wani abun a zo a yi, abun a zo a gani da an kai. Menene wannan abun a zo a gani? Shine wani kataɓarin projet da USN ta samu financement bisa kan haɗin ƙarfin gwiwa Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie da ake cema a harshen Hausa kwamitin haɗin kai na ceton ƙasa. Wannan abu da aka yi shi abu ne wanda ba a taɓa yi ba.
A ganin cewa irin jajircewar da CNSP suke yi shine muka ce a matsayinmu na 'yan makaranta ya kamata mu zo mu ba da ƙarfin gwiwa saboda mu gudanar da wasu ayyuka. Wannan ayyukan da za mu gudanar dawa sun ƙamshi kamar ayyuka na wayar da ma matasa kanu bisa kan su san menene son ƙasa da kishin ƙasa. Bancin wannan, za mu gudanar da ayyuka a matsayinmu na 'yan makaranta saboda muna da ɗalibai abokanmu wanda suka koyi aikin hannu da husa'a. Mun ka ce to menene ya kamata mu yi a matsayinmu na 'yan makaranta? Sai muka ce a ya kamata wannan abokan namu wanda suka iya aikin hannu mu haɗa ƙarhi da ƙarhe, saboda kullum ana kuka babu wurin zaman karatu. Muka ce to yanzu wannan abun zaman na karatu wanda suka lalace za mu ɗauke su mu gyara su, saboda bai kamata ba a ce an yadda su haka nan a lurke ana iya amfani da su. Bancin wannan, za mu gudanar da ayyuka don mu wayar da ma mutane kanu, paske mun gane cewa a cikin makarantunmu abokanmu suna shiga wani halin wanda bai kamata ba a matsayinmu na 'yan makaranta. Menene wannan halin? Shine shaye-shaye a cikin makarantu. Wannan abun wata annoba ce wanda ya kamata duk ɗan Nijar ya kamata ya gwada kishi saboda a bar wannan halayyan. Wani shan shisha da wani shan syrup. Mu a matsayinmu na jagorai mun ka ce za mu gudanar da ayyuka, za mu shiga duka cikin jihohin Nijar saboda mu jawo hankalin ɗalibai abokanmu su gane da cewa makarantu wuri ne na a tsaya a yi karatu ba wurin shaye-shaye ba. Mun shishirya abubuwa, ayyuka da dama wanda za mu yi cikin wata 2 da suka mana saura kafin mu koma cikin makarantu mu fara karatu a la rentrée.
Har yanzu dai kan batun da ya shahi wato wannan gidauniya ta FSSP tana ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da na yamma, wani kuma domin karɓa kiran shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman da ya yi zuwa ga dukkanin 'yan ƙasar Nijar da ke ciki da ma wanda ke wajen ƙasar, da kowane ya yi abin a zo a gani domin ba da tashi gudunmuwa don taimaka ma 'yan raba naka wadata mu da kuma saka su a fannin tsaro. A yau ina shugabar gidauniyar Madam Bara Hajiya Rakiya ta jagoranci karɓar gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin 'yan ƙasa kuma masu kishin ƙasa. Ga abin da suke cewa.
Da sunan kwamiti na jagorancin masallaci na Juma'a na Maison Economic wanda yake kusan gidan kaso. Bayan CNSP ya tambaya da 'yan ƙasa su kawo gudunmuwarsu game da babban asusu da ya ɗaga na zuba taimako saboda tahiyar ƙasa. Mutane na masallaci ko kuma duk masu zauwa masallaci aka sanar da su da cewa nan ma akwai ɗan asusu da muka ɗaga ɗan ƙarami wanda duk wanda yake da gudunmuwa da zai kawo, manya da yara da kowa har da 'yan makaranta, kowa da kowa, mai dala tun daga dala 1 har abin da ya kai inda mutum yake iya badawa. Mutane suka tattara jika 100, su ne wanda na kawo yau, kuma shi ne kawo mu ta farko. Insha Allah kullum asusun yana nan ɗage, duk wanda yake da gudunmuwa da zai ba da yana iya kawowa hallo. Wata rana da muka ga kuɗin sun kai inda ya kamata hallo mu ƙara kawowa, insha Allah za mu dawo mu ƙara kawowa.
'Yan ƙungiya makarantun lakwal, 'yan kwantaragi wanda an ce shekarunmu sun huce a ɗauke mu ga aikin dindindin, shine muka ce to cikin wannan tahiya da ake nan gayi ta taimakon ƙasa ba za a bar mu a baya ba. Muka ga juna muka tarbato jika 300 da jika 7, muka ce mu zo mu kama Fonds de Solidarité zuwa ga aikin da CNSP take nan gayi.
Idan mun je a jihar da Magaram, inda al'umma na gundumar Magarya suka gudanar da zama na karatu na Alkur'ani mai girma game da roƙon Allah tare da gudanar da sallah tare, wato kunuti na roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da arziki da wadata da damana mai albarka a wannan ƙasa ta ta Nijar. Al'ummar sun gudanar da wannan ne wannan kuma domin ba da tasu gudunmuwa zuwa ga majalisar keton kasa CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban kasa, shugaban wannan wato majalisa ta CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman. Kasu Mutari da Lawali Usaini na ɗaukar karin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan babban dandali da ake kira da suna Tribune Official ta Magarya, nan ne aka zaɓa Domin tafiyar da wannan addu'a tubarkalla da karatun Alkur'ani mai girma da alkunut ta al'umma musulmi na komin ɗin Magarya gabaki ɗaya. Wannan kwa domin kawo goyon bayansu ga magabatan ƙasar nan tamu, musamman shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine, irin ɗimbin ƙoƙarin da suke dare da rana yau tsawon shekara guda kenan a ƙarƙashin jagorancin ƙasar nan tamu. Wannan kwa domin neman ɗiyaucinta da ƙara kare mutuncinta da neman ci gabanta ta kowane fanni cikin kuma tsanaki da kuma fahimtar juna. In ji wato magabatan da suka shirya wannan babba addu'a da kuma wannan karatun Alkur'ani da kuma wannan alkunutu, babu shakka wannan yana daga cikin goyon bayan da suke kawowa wajen wannan magabata da ƙasar nan tamu gabaki ɗaya, domin ganin cikin ikon Allah mun cimma gaci, a taƙaice mun samu cikakken 'yanci, ba wancan 'yancin ba wato na kama karya.
Kamar lokacin da bawa ya shiga cikin tsanani, to wannan ma in yayi addu'a Allah maɗaukaki yana jin sa.
Albarkacin haka jama'a musulmi maza da mata sun kasance kusan wannan magabata, ka kama daga limammai, alƙalai da sauran al'umma musulmi, inda tubarkalla aka yi wannan addu'a, aka yi karatun Alƙur'ani, aka yi alƙunutu, kuma aka yi addu'a ga ƙasar nan tamu, Allah ƙara tabbatar da kwanciyar hankali. Albarkacin haka ga abin da Lampo Yamfabu Muhammadu, prefe na departament ɗin Magarya, ke bayyanawa.
Muna kuma ƙungiyoyin farar hula, musamman M2 da CVC da suke gaban wannan taro, kuma muna wa magajin gari kuma godiya. Wannan ibada da muka yi, Allah sa shine dalilin da zai kare ƙasanmu, ya kare shugabanninmu, kuma ya sa cikin kokowan da muke ya zamanto alheri ne gare mu, kuma za mu yi nasara.
Daga nashi wajen, wakiltaccen hukuma na komin ɗin Magarya Abdurrahman Sani shi ma ya toho albarkacin bakin shi, inda ya ma jama'a godiya da sunan dukkan magabatan ƙasar nan tamu game da wannan kira da su karɓa, game da wannan ƙoƙari da suke don ci gaban ƙasar nan tamu.
Wallahi jama'a mun gode, mun gode muku, muna muku godiya. Allah saka da her. Malam, muna ba da dubun gaisuwa gare ku, muna tura godiyarmu ga al'ummar karkarar Magare gaba ɗayanta.
Masanar da kuwa ƙarshe ana iya cewa alhamdulillahi, komi da komi ya tafi tamkar yadda ya kamata, sai mu yi fatan Allah karɓi wannan addu'o'i da jama'a ke ci gaba da yi don samun kwanciyar hankali da ci gaba a faɗin ƙasar nan tamu gabaki ɗaya.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin mu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu, a madadin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku na shirin, musamman ma Safura da ta haɗa hotunan, ni kuma ni shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi, nake fatan Allah mai kwame komi ya sake salam da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.